Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pastor Emmanuel ya sake zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kalaman Sheikh Jingir. Babban malamin Kiristancin nan, wato Pastor Emmanuel, wanda a kwanan baya kaɗan ya rage a sare kansa saboda zagi da wulaƙanci da kuma cin mutuncin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya yi tun a lokacin baya. To Pastor Emmanuel dai ya tsallake rijiya da baya a wancan karan, sai dai a wannan karan ya sake fitowa da irin abin da ya a baya na cin mutunci da zagin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan za ku iya tunawa, a wancan lokacin wani ibtila'i ya faru a garin Jos, jihar Filato, wanda a wannan ibtila'in ne aka kashe tarin Kiristoci. A lokacin ne ma wata mata da aka kashe mata ɗanta ta fito tana ta kuka, ta rungume ɗan nata. Abin dai abin tausayi, wannan hoton nata ita da ɗanta wanda aka kashe ya yi shura sosai, ya zagaye ko'ina da ko'ina a faɗin duniya. A lokacin ne fitaccen ɗan TikTok ɗan arewacin Najeriya, ɗan kuma garin Jos ɗin, wato Aminu J Town, wanda shi musulmi ne, sai ya magana akan wannan hoto cewa duk zafin da take ji da ciwon da take ji akan wannan mutuwar ɗan nata, haka su ma musulmai mata suke jin zafi idan an kashe 'ya'yansu. Don haka ɗa bai faɗa ba, yadda take jin an kashe ɗanta tana jin ciwo, haka su ma musulmai suke jin ciwo idan an kashe 'ya'yansu, musamman a garin na Jos, wanda dama ya yi ƙaurin suna akan irin waɗannan faɗace-faɗace na addini da kashe-kashe na musulmai da ma kiristocin. A lokacin ne shi wannan Pastor Emmanuel ɗin ya ji haushin kalaman Aminu J Town, amma maimakon ya mai da martaninsa akan Aminu J Town ɗin kaɗai, ina, kawai sai ya tsallaka ya tafi kan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokacin babu irin cin mutunci da wulaƙanci da zagi da kalaman ƙasƙanci da bai yi ba akan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ta kai wasu daga cikin malaman addinin Musulunci suna ba da sanarwa cewa in dai har aka yanko musu kan wannan Pastor Emmanuel ɗin, to za su biya kuɗi. To a lokacin da an yi abubuwa da yawa, musulmai da yawa a faɗin Najeriya har ma daga wajen Najeriya sun sha alwashi akan wannan Pastor Emmanuel ɗin cewa matuƙar suka gan shi idan su idan shi, wallahi sai sun aika shi lahira, wato sai sun kashe shi. An yi dai duk wannan kuma ta wuce, Pastor Emmanuel ya tsira da ransa, ya tsallake rijiya da baya, bai mutu ba kuma ba a kashe shi ba. Maganar ma har a iya cewa ta lafa, domin har an fara mantawa da ita. Kwatsam kuma yanzu akan kalaman babban malamin addini, shugaban ƙungiyar Izala a garin na Jos, wato jihar Filato, Sheikh Sani Yahaya Jingir, ma'ana kalamansa na Muslim Muslim, wato na tallan takarar Tinubu. Sheikh Jingir yana kira da babbar murya ga duk wani musulmi da ke Najeriya, musamman wanda yake da iko da shi, kan cewa in dai zaɓe ya zo, to ya tabbatar ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu musulmi da mataimakinsa Kashim Shettima shi ma musulmi. Ma'ana dai musulmi shugaban ƙasa, musulmi mataimakin shugaban ƙasa. Wannan shi ke nufin Muslim Muslim, wanda Sheikh Jingir ke ta faɗa a kowane lokaci. To kamar yadda aka sani, an yi auren gata a jihar Kano. A cikin malaman da aka gayyato akwai Sheikh Sani Yahaya Jingir. An kuma ba shi dama ya magana a matsayinsa na malami a gurin wannan auren gata. A gurin ne Sheikh Jingir ya ƙara jaddada maganarsa ta Muslim Muslim, har ma ya wasu maganganu akan Kiristoci waɗanda suka yi matuƙar ɓatawa Kiristocin rai, duk da cewa har wasu daga cikin musulmai ma, har da ma malaman addinin Musulunci, yawancinsu ba su ji daɗin kalaman Sheikh Jingir ba, sun kuma aika masa zazzafan martani. To amma shi wannan Pastor Emmanuel ɗin da muke magana a kansa, wanda tun ma kafin rigimarsa da Aminu J Town ya daɗe yana zagin Manzon Allah a bidiyoyinsa daban-daban da yake wallafawa akan shafukansa na sadarwa. To a wannan karan ma dai Pastor Emmanuel ya sake dira akan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har sai da ta kai 'yan uwansa ma Kiristoci suna aika masa zazzafan martani, kamar yadda wani malamin Kiristoci ma wanda shi ma ya shahara sosai a fannin cin mutuncin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Pastor Daniel, wanda ake wa laƙabi da Pastor Mamman Mamman. A wannan karan ya aika wa Pastor Emmanuel kakkausan saƙo, wanda a wannan karan musulmai da yawa sun ji daɗin abin da ya faɗa.
Wannan imam ɗin nan ya zare, ku riƙe shi. Akwai wanda za a kira shi arne fiye da Annabi Muhammadu da kake ce Krista arnawa?
Arne, akwai wanda za a kira shi arne fiye da Annabi Muhammadu? Mutum da hadis ya faɗa, mutum da ya je na kissing dutse, ga matansa kusan 10, bai gama kissing nasu ba, sai ya je na kissing dutse, yana bauta ma dutse. Akwai arnanci da ya fi wancan, ka bauta ma dutse, ka je kana kissing dutse? Wai sai ka baka kira Annabi Muhammadu arne ba, wai sai ka zo kana kiran Krista arne, arnawa. Musa Muslim Muslim ticket take take na addinin Musulunci ne, amma akwai abu da ya da ku sani ba. Ko me kun fara zai kare a kanku. In kuna son Muslim Muslim ticket wasu saboda ku ci mutuncin Krista, zai gama a kanku. In kuna son Muslim Muslim ticket wai saboda me akan kuna da yawa, karya kuke, ba ku da yawa. Ai Krista ma sun zaba ma a cikin Krista akwai wanda sun zaba Tinubu, amma ka zo ka ce wai Musulmi duka su suka zaba Tinubu, sai Tinubu ya ce mulki. To kaga inda kuskure kenan. A cikin Muslim Muslim ticket naka ba wanda zai sha wahala kamar addinin Musulunci. Mun san kuna son ku yi amfani da Muslim Muslim ticket ku kawo ta'addanci a Najeriya, amma da kai imam, saurare ni da kyau, wannan sako zuwa gare ka ne. In kun zo ku ci mutuncin Krista da Muslim Muslim ticket, bari in giya muku, a shirye muke. Ko Najeriya zai raba kashi 100 ne, a shirye muke. Zai mu yi yaki da ku, zai mu yi fada da ku. Duk wanda zai amfani da Muslim Muslim ticket ya ci mutuncinmu, ba za mu taɓa yarda ba. Ko in ka doka bindiga, za mu doka bindiga. In ka doka wuka, za mu doka wuka. In ka doka hada, za mu doka hada. In ka yanka wuyan yayanmu, za mu yanka wuyan yayanku. Duk abin da kuke so ku yi da Muslim Muslim ticket, ga fili ga doki. Amma in ka kira mu arnaye, ka tuna da cewa ba arne kamar Annabi Muhammadu, wanda mace ne ta kashe shi. Kila sakayyan kama mace ne, mace da ta ma Annabi Muhammadu kisan nan, ta kashe shi kashe wulakanci, kila ita ce za ta zama ajalinka. Saboda me? Ba kana take take irin na Annabi Muhammadu ba, ba ka kare da duniya lafiya ba. Annabinka bai kare da duniya lafiya ba. Saboda me? Take taken da ya yi, ya ce ya so ya ci mutuncin Krista, ya ci mutuncin Jew, amma a ƙarshe ba ya mutuwan wulakanci. Malam, sako zuwa gare ka, in baka jawo maganan nan da zaka yi, maganan nan da ka yi ba, zaka yi mutuwan wulakanci. Irin mutuwan da Muhammadu ya yi ya kusa da kai kenan. Saboda Muhammadu ya ci mutuncin Krista, ya ci mutuncin Jew, a ƙarshe fa me ya faru da shi? Mace ta kashe shi. In kai ma kaga kana so ka ci mutuncin Krista, a ƙarshe mace ne ajalinka. Saboda haka in ka yi tuba, za mu yi ma addu'a. In ka yi tuba ka ce, "Krista na ya ku yi mun gafara saboda me na kira ku arnaye," za mu yafe ka kuma za mu yi ma addu'a. Amma in baka yi tuba ba, ka ce mu zaka zage kamar yadda Annabi Muhammadu ya zage mu, ya ci mutuncin mu, a ƙarshen mace ne ta kashe shi. In kai kuma ka ci mutuncin mu, a ƙarshen mace ne ta zama ajalinka. Saboda me? Babu wanda yake ci mutuncin Krista ya rabu da duniya lafiya. Saboda haka in duk wanda ya ce wai zai ci mutuncinmu da Muslim Muslim ticket, in ka yanka yayanmu, za mu yanka yayanka. In ka zalunce mu, za mu zalunce ka. Saboda haka malam, ga sako zuwa gare ka. Sai shi kuma gwamna na Kano wanda yana tafa ma hannu wai kana faɗi abin da ya yi kyau. Shi gwamna, ga sako zuwa gare ka, gwamna na Kano, ka tafa ma malam nan wai yayi abin da ya kamata. Bari in giya ma da cewa ƙarshe ran da ka gama governors naka a Kano, ka gama rayuwanka a prison. Ko ka ci ko ka so, addu'a ne na yi ma. Rayuwanka ka gama shi a prison. Ba ka fita kana tafa hannu wai ana zai ana cin mutuncin Krista, kana murna kana tafa hannu. Rayuwanka governor, ka gama rayuwanka a prison. Mu Krista, na tsaya a madadin Reverend GS Emmanuel, na aika saƙon nan zuwa gare ku, ba za ku gama da duniyar nan lafiya ba. Wanda ke so ya ci mutuncinmu, mutuncinsa zai ci. Saboda haka wannan saƙon sai ya kai muku. Ba za mu taba yarda wani ya ci mutuncinmu ba. Ba za mu taba yarda Muslim Muslim ticket wai kuna so ku zalunce mu da shi ne, zai koma kanku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A dangane da kalaman Sheikh Sani Yahaya Jingir na tallan Tinubu ko kuma cewa Muslim Muslim, har sai da fitaccen malamin Izala a garin Kaduna, wato Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, ya wata magana cewa garin Jos, wato garin Sheikh Sani Yahaya Jingir, Kiristoci sun mamaye komai, sun mamaye ko'ina, sun hana Musulmai komai. Duk da cewa Musulman suna da tarin yawa a garin Jos, jihar Filato, amma Kiristocin jihar sun danne ko'ina, sun hana Musulman jihar sakat. Wannan ne yasa Sheikh Jingir ke yawan cewa "Muslim Muslim" domin ya ɓata wa Kiristocin garin Jos, jihar Filato rai. A cewar Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Akwai wani shi ma babban malamin cocin wanda ya yi suna sosai, ya shahara a fannin zagi da cin mutuncin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi suna sosai wajen zagin Allah da yin kalaman ɓatanci akan Allah da kuma cin mutuncin addinin Musuluncin, wato Pastor Daniel, wanda ake laƙabi da Pastor Mamman Mamman. To amma a wannan karan Pastor Mamman Mamman ya yi wata magana da ta farantawa yawancin Musulmai rai, inda ya aika saƙo ga wancan Pastor Emmanuel ɗin wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kalaman Sheikh Jingir. Ga dai wannan zazzafan saƙo na Pastor Mamman Mamman zuwa ga Pastor Emmanuel.
Jama'ar Ubangiji, kamar yadda kuka sani, suna na Reverend Evangelist Muhammad Muhammad Bishara Dole. Pastor GS Emmanuel, na ga abin da ka yi kuma baka kyauta ba, kuma gaskiya ban ji daɗi ba, karo na biyu kenan. Kwanakin baya ka yi wani bidiyo makamancin irin wannan sa'ad da Aminu J Town ya yi ɓatanci ga wata mata sa'ad da take cikin baƙin ciki, tana cikin trauma na rashin wato ainihin ɗanta da aka kashe a Rukuba abin nan. To abin mamaki shine a lokacin duka Krista su ruɗe, kowa ya goyi bayanka. Mun sani fa ka yi kuskure a lokacin, amma kowa yana goyon bayanka kuma yana tausaya ma halin da ka shiga a wannan lokacin. Wannan bai isa ba, mun ɗumauce sosai a lokacin. Kai ka sani, kai ka sani, ka san gwagwarmayar da aka sha. Wasu sun nemi ranka ruwa a jallo, an biya kuɗi, an zo a same ka a kashe ka. In fact, an ciko mota da gayu, an biya su da kuɗi su zo su kashe ka. Ba su yi nasara ba. Allah ya tsallakar da kai ka sha a wancan lokacin. To amma abin mamaki, yanzu ma bayan da wannan lalataccen tsohon na Jos ya hito ya yi maganganu game da Krista, ya zagi Krista, ya ce ma Krista kahirai, kai kuma ka tsallake shi, wanda duka in ka kalla reply ɗin da ake ta bashi gaba ɗaya, musulman ma suna bashi ansa, shi ake zaga, shi ake gaya ma mutumin banza. Amma abin mamaki, kai ka tsallaka ka tafi zuwa gurin Annabi Muhammadu. Ni wannan Muhammadu ban san me ya maka ba, ba ka da case da shi, ba ruwanka da Muhammadu. Annabi Muhammadu ba ka yi zamani da shi ba, bai zo ya zage ka ba, ba ɗan Najeriya ba ne, ka fahimta? Ba abin da ya dame ka da shi. Annabi Muhammadu bai fito ce a yi Muslim Muslim ticket ba, ba shi a Ƙur'ani, babu shi a hadisi. Balle ka ce Annabi Muhammadu ne ya ce a zo a yi Muslim Muslim ticket. No, ga na zaga a fili, ga wanda ya kamata ka zaga a fili, ka tsallake ka tafi gurin wanda bai taba ka ba. Littafi mai tsarki fa, a cikin littafin mu mai tsarki, Bitrus ta fari sura ta 3 aya ta 15 zuwa ta 16, magana Allah cewa ta ku kasance a shirye ku ba da amsa game da bangaskiyarku, amma ku yi hankali da tawali'u da girmamawa. Ku yi hakan da tawali'u da girmamawa. A Kolosiyawa Sura 4 aya ta 5 zuwa 6 ya ce maganar ku kullum ta kasance da alheri. Wannan wanda yana koyar da yadda za mu yi magana da waɗanda ba sa cikin bangaskiyarmu. Wato in mutum bai cikin bangaskiyarka, ba a ce ka zazzage shi ba, ba a ce ka ci mutuncin addininsa ba. Amma in mutum ya maka back to back, wannan ba laifi ba ne. In kai ne ka ji ba za ka iya yafewa ba. Ka yi daidai abin da aka yi maka. Wannan Jingir kowa zagin sai kowa ya san ba tsohon kirki ba ne. Kowa ya san ba kai ko shedan ya fi wannan tsohon albarka. Shedan dai wallahi ya fi tsohon nan albarka. To amma me ruwanka da haɗo shi Magana saka ɗauko ka haɗa da Muhammadu, wannan ba daidai bane, ba halin mu bane. Kirista as a pastor bai kamata ba. Gaskiya na ji kunya, na ji kunya akan wannan magana. Dan Allah ya zama na ƙarshe, dan Allah bari wannan abin ya zama na ƙarshe. Ba ma so a ce mu da an masu wa'azi kuma mu za a zo a tarar da maganganu na tada hankali a cikin mu. Hakan ba daidai bane, hakan ba daidai bane gaskiya. Ban ji daɗi ba.